Assalamu alaikum warahmatullah. Mai kaya rantse, mara kaya rantse. Orano ta ce ba ta yarda ba da uranium kin nan, wai har yanzu tana da uranium a cikin Niger. Abu namu, amma ɓarawo ya zo yana ƙirƙiri yana cewa kayan shi ne. CEDEAO da Guinea Bissau, kamar yadda suke so, tsaf sun yi tsarin sineman su, har CEDEAO sun yi wani zama da a ci gaba da film kin wannan juyin mulki na Guinea Bissau. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron shikenan ya hito ya yi bayani, ya ce za a fara ɗaukan VDP irin na Burkina Faso, sojawa, amma ba sojawa ba, wai matasa wanda suke so. Za mu shiga dalla-dalla wannan bayani. Paul Kagame, shugaban ƙasar Rwanda, ya bayyana sace-sacen da Turai suke yi a Afirka, sannan kuma ya magana juyin mulki. Menene ra'ayin shi a juyin mulki da ake yi a ƙasashen Afirka? Da kuma sauran labaran ƙasarmu Nijar da ƙasashe namu na Afirka. Da farko dai, arzikinmu wanda ɓarawo ya ce kuma nashi ne. Orano ta hiddo da wani bayani, wai tana cewa ta ji an ce Niger ta hidda uranium daga Somaïr, kenan suna zancen Niger ta fara sai da uranium, wai abu ne wanda Niger ta taka dokan abun da suke kiran shi sirdi kotu ta Bankin Duniya wanda ta ce ma Niger kar ta sai da uranium, wai su to za su ci gaba da wannan zuwa kotun, tunda abu ne da ya tada doka. Uranium kin Niger kinan da yake ajiya a Somaïr nasu ne. Suke zancen har yanzu Niger bata ba su wani bayani official na abubuwan da yake faruwa, kuma suna ɗaga murya na cewa Niger kar ta taɓa, kar ta sake ta taɓa wannan uranium har ma ta saida shi. Har suke magana na cewa wannan hidda uranium kin da Niger ta yi, wai ta hidda shi ne abu wanda yana cuta ma ɗabi'a, yanayi kenan, da kuma mutane na kusan, wai na suke magana, wanda abu ne bai kamata a yi shi ba. Orano tana maganan an hidda uranium wanda ke cutan ɗabi'a ko kuma wanda yake cutan mutane. Ɗan Arlit gare ku, shekara fiye da 55 a bar hanyoyin Arlit. Yau akwai ɗan Arlit kin da ba shi da rashin lafiya wanda ta kama mutane da yawa Arlit, amma kasa magance ta. Ku diba ville kin Arlit gaba ɗayanta, wani gini ne na a zo a gani banda ginin da Turawa suke zama? Ta yaya ne wai Orano yanzu wai bayan sun bar dubunnan ton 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 na sharan uranium a buɗe cikin iska, wanda a Turai sun yi kaɗan su yi wannan abu, suka yi shi a Nijar, suka bar shi abu yana shiga iska yana cuta ma mutane, abun da ya ɓata ruwan sha a wajejen Arlit, abun da ya kashe wasu yara, abun da ya ɓata rayuwar mutane, abun da ya sa wasu yara suke da wasu cutattu ma wanda har yanzu an rasa maganin su? Wai Orano yanzu take maganan hidda uranium kin da ake abu ne yana cutar ma ɗabi'a, yana cutar ma rayuwar mutane. Orano take zancen ƙa'ida. Shekara 55 da suka yi suna hiddo mana uranium a cikin Niger, me suka yi suka amfana mana? Har uranium kin da aka zo aka saya da ake magana uranium gate, haɗa baki suka yi da 'yan siyasa Muhammadu Isu da su Hasumi Mas'udu. Maimakon kuɗin nan ya zo Niger, suka je suka kai shi wasu bankuna a Dubai. Orano, in ƙa'ida ake bi a duka duniya, an san da cewa Niger ta hita gaskiya. Amma da ke kotun da suke magana banki ne wanda su yake ma amfani, banki ne na duniya wanda Turawa dama yake gyarawa, shi yasa suke hitawa da wani bayanan banza. Baba Tchiani ya faɗi daga uranium kin daga Somaïr, ya yi magana ya ce in zan mu sai da uranium kin mu, ban mu buƙatan izinin kowa, zan mu nema, zan mu diba mu gani wanda muke saida ma, in ƙasa ce wanda ba za ta yi wasu abubuwan da ya taka ma ƙa'ida. Ƙa'ida da nan Baba Tchiani yake magana shine ƙa'ida na cewa ba ƙasa ba ce wanda za ta yi bama buman nuclear a ɓoye wanda ba a yarda da ita ba, ko kuma za su je su yi wani abu wanda zai cuta ma mutane. Amma sai da uranium, Baba Tchiani ya ce ban mu buƙatar izinin kowa. Kenan Orano su je su yi rawaice-rawaicen su da duka wanda suka ga dama, su kai kotu da su duka wanda suka ga dama. Uranium kin Niger na Niger ne. Kahin shi LSA kin su ta hiddo wani bayani tana tuhumar Niger, wai Niger a ɓoye ta hidda kusan ton 1000 na uranium, ta bi shi ta hanyar Togo, wai an aika ma Rasha. Niger, dan kowa ma ya sani, duniya gaba ɗaya duka da sani, Prime Minister tun farkon tafiyan nan ya gaya ma Amurkawa, General Tchiani shi ma ya ƙara maimaitawa, ministan namu na mines shi ma ya ƙara maimaitawa a babban taro da yake zuwa a cikin duka duniya, in Niger za ta sai da uranium ƙinta, bata buƙatan ta saida shi a ɓoye. Niger ƙasa ce mai cin gashin kanta, Niger ƙasa ce mai incin kanta. Kenan Orano su suka sani da abin da suka ga dama. Guinea Bissau da juyin mulki. ECOWAS, don raina hankalin mutane, sun yi taro, amma ba taro bane suka yi wai na a ɗauki jirage. Lokacin da kuka gani an yi juyin mulki a Niger, suka je cikin gaugawa, kowane shugaban ƙasa ya ɗauki jirgi ya sauka a Abuja, su ne Lagos, su ne Accra.
A'a, yanzu su ma sun ci gaba, Zoom suke suna yin meeting kinsu, suna yin taron su. Meeting ne suka yi na hanyar video conference ta hanyar na'urori. Ko 'yan TikTok kun san haka, kamar yadda ake live haka su ma shugabannin ECOWAS suka yi nasu meeting. Suka ce sun tantamna bisa abubuwan da suke faruwa a Guinea Bissau. Suka ce suna kiran duka kowa da kowa, musamman ma wanda suka yi juyin mulki, su saki mutanen da suka kama. Kuma ECOWAS ta ce ta haɗa kwamiti wanda har akwai shugabantan shugaban ƙasar Senegal, wanda nan ba da jimawa ba za su sauka Guinea Bissau don su tantamna a dawo bisa ƙa'ida. Suka ce har sun yi maganan dan a saki shi Umaru Embalo, kuma tabbacin gaskiya ne. Bayani da kanshi da ya hito daga ministan harkokin wajen Senegal, suka ce Umar Embalo ya isa Dakar. Kudi ba a yi juyin mulki da kwana ɗaya da rabi, shugaban da aka hambare aka sa shi cikin jirgi tsaf ya sabka Dakar. Sannan kuma wai sai da yawo babu wani takunkumi, babu wani haɗa sojawa, babu wani rihe border, tunda suka ce har ma an ƙara buɗe border idan a ci gaba da harkoki, wai dan a takura ma mutane. Ku koma baya shekara 2 da rabi ku ga abun da suka ma Niger, ku koma baya shekara 5 ku ga abun da suka ma Mali, ku koma baya shekara 3 ku ga abun da suka ma Burkina Faso. Duka yanzu yana ƙara bayyana na cewa in dai juyin mulki ne da baya gyara Turawa, ECOWAS su ma juya su ake su riƙa takura musu. Amma in juyin mulki ne da yake gyara Turawa, kamar yadda muka gani a Gabon, yanzu mun gani abin da yake faruwa a Guinea Bissau, ECOWAS shikenan suna tare, sai su ɗan yi meeting su bisa Zoom, su ɗan sha shayin su, shikenan komai lafiya lau. Abin da yake tabbata mana na cewa ko sai da yawo tamu ta Afirka ta Yamma ko Union African, wayannan ƙungiyoyin akwai masu gidansu wanda suke juya su dan su ba dan mu 'yan Afirka ba. Faransa da shugaban ƙasar Faransa ya hito ya yi bayani a jiya ranar 27 ga wannan watan, za su fara ɗaukan yara 'yan shekara 18 zuwa 19 su riƙa musu entraînement, formation na soji da gaske na wata 10 ga duka matashin da yake so. In ji Emmanuel Macron, ya ce don su ƙara ƙarfin Faransa, kuma don ya zamanto ƙasarsu a shirye take ta maida duka wani yaƙi da ake zuwa musu, don in wata tarzoma ta tashi na nan da nan ana buƙatar sojawa, ya zamanto suna da sojawa a shirye. Daga hutu mai zuwa na 2026 kenan, daga wajejen watan 6 ko watan 7, za su ɗauki matashi 3,000 tsakanin shekara 18 da shekara 19 wanda za su riƙa yin wata 10 ana ba su entraînement. VDP ne irin na Burkina Faso, wanda su ba sojawa ba ne, amma mutane ne sun ba da kansu don su kare ƙasa. Yana nuna mana na cewa kenan Macron kinnan da Faransa da kanta, ƙarhin su na soji ba wani ƙarhin kirki ba ne, daman yaudara ce suke mana a cikin fina-finai, suke kawo mana motoci da sojawa suna yi mana ƙarya. Abin da ya nuna da cewa yanzu Rasha ita kaɗai ta addabe su. Macron ya rikice, kullum ya tashi safe da rana cewa ke Rasha, mu da NIS mu tashi mu ce IAS don mu kare ƙasashenmu. Kuma kamar yadda Baba Cani ya alƙawarin za a riƙa ɗaukan sojawa a Niger, haka su ma shugabannin ƙasashen IS su shirya, mu ma mu shirya, tunda Turawan nan in suka ga mun yi sakaki, yaƙin nan sai sun zo mana, tunda shine bisa rayuwarsu. A zancen yaƙin Turawa da arziki na Afirka, Paul Kagame ya zamna da 'yan jarida sun yi magana bisa abubuwa da yawa. A ciki har aka tambaye shi na cewa menene yasa wai kullum sai a riƙa magana cewa Rwanda ƙasar shi tana satan ma Congo arziki, kuma wannan shine ma cikin tarzoman da take faruwa. Paul Kagame ya ce Turawan nan sun damu Rwanda, suna cewa wai tana ɗaukan kaya. Ya ce menene yasa idan Turawa su ne suke satan diamond da zinariya da komi da komi daga Afirka ba a magana, kuma wai har ma sai su riƙa cewa ai sun ɗauke shi ne bisa ƙa'ida? Ya ce bisa ƙa'idan da suke ɗauka su ne lokacin da suna mulkin mallakan mu suka sace mana komi. Ya ce yau Turai su ne suke da arzikin zinariya da diamond da komi da komi. A ƙasashen Turai babu ƙasa ɗaya wanda take da mine, wurin haƙo zinariya ko wurin haƙo uranium, banda Rasha. Ya ce kenan menene yasa in su ne suka kwashi arzikin mutane suka tafi da su ba a magana, amma wai sai a zo a riƙa maganan Rwanda dan a sa ma 'yan Afirka, musamman ma ya ce makwabtansu su Congo kin, su Burundi da sauransu makwabta, dan a ɓata sunan Rwanda? Ya ce kuma tunda wannan abu ne daman da ake so. Sannan ya yi maganan juyin mulki da aka tambaye shi menene ra'ayin shi bisa juyin mulki. Ya ce juyin mulki, idan mutane sun yi juyin mulki kuma suka ci gaba da abin da suke yi, kamar da abin da wa'ancan mutanen da suka hambare suka ci gaba da yin shi, kenan menene amfanin wannan juyin mulki? Ka hambare 'yan siyasa, amma kuma kai ma ka zo kana iya yi, kana yin abin da su suke yi, kana ƙara ma kanka arziki, kana yin wata siyasa wanda babu adalci, babu gyaran ƙasa, kana barin Turawa suna kwashe arziki. Ya ce wannan juyin mulki ne da ba shi da amfani. Ya ce amma Idan mutane sojawa suka zo suka yi juyin mulki kuma suka gyara ƙasansu, suka ce suna so arzikinsu ya yi musu amfani, ya ce wannan abun shi dai a wurin shi ba wani abu bane, ba matsala bane, kuma ana iya faɗin abun da aka ga dama a kan shi. Shi dai ya ce wannan shine ra'ayin shi. Ƙarshen labarinmu kenan na yau, sai mu haɗu da ku insha Allah da sauran ƙarin labarai. Ina yi muku fatan alheri da fatan kun yi sallan Juma'a lafiya. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.